A kwanakin baya ne Shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya ya miƙa wa Majalisar Dokokin ƙasar buƙatar amincewa da karɓar sabbin basussuka. Kuɗaɗen da idan aka amince da su, jimillar bashin da ake bin Najeriya zai kai kusan naira tiriliyan 195. Wannan mataki ya haifar da muhawara mai zafi, musamman ma bayan da Asusun Bada Lamuni na Duniya IMF ya yi kira ga Najeriya da ta taka tsantsan wajen ci gaba da karɓan basussuka. Haka kuma ɗan takarar shugaban ƙasa Peter Obi ya zargi Shugaba Tinubu da karɓan basussuka da darajarsu ta kai kusan naira tiriliyan 200 tun bayan hawan mulkinsa. Sai dai hadimin shugaban ƙasa ya yi watsi da wannan zargi, yana mai cewa adadin bashin da gwamnatin Tinubun ta karɓa bai kai yadda ake ikirari ba. Ya kuma ce mafi yawan bashin da ake bin ƙasar, gwamnatin Tinubu ta gada ne daga gwamnatocin da suka gabata. To shin wannan ɗimbin bashi da ake bin Najeriya na gwamnatin Shugaba Tinubu ne? Ko ko tarin basussukan gwamnatocin baya ne da suka shuɗe? Kuma menene manyan dalilan da ke sa Najeriya ke ci gaba da dogaro da karɓan bashi? Wannan shine batun da za mu tattauna a cikin shirin Gaskiyar Magana na wannan makon. Kuma muna tare da Dr. Yunusa Tanko, hadimin Peter Obi, wato ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NDC, da kuma Jamilu Yusuf ɗan Umma, ɗan jam'iyyar APC da ke goyon bayan tafiyar Tinubu. Malamai, ina muku barka da shigowa cikin shirin Gaskiyar Magana.
Barkanmu da. Barkanmu dai.
To badalla, za mu fara da Jamilu Yusuf ɗan Umma. A matsayinku ko kuma a matsayinka na ɗan jam'iyyar APC. Yanzu ana zargin cewa wato APC ta ci bashi mai ɗimbin yawa, sai dai kuma gwamnatin tana cewa bashin da ake bin Shugaba Tinubu a baya ne aka ci su. Shin menene gaskiyar wannan magana?
To, barkanmu da safiya, barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci. Ai ita ƙasa ba ta tafiya ma in ba a karɓan bashi. Ba wata ƙasa a duniya wanda ci gabanta ya kai ci gaba wanda bata karɓi bashi ba. Ba wani abun da kuma ake na ci gaba a duniya wanda babu bashi a ciki. So kuma wa'annan bashi ma da muke magana, in kin duba kin gani daga 1999 zuwa yau, akwai wanda ma ya gaji bashin wasu har yake biyan bashin. Shi Shugaba Tinubu mutum ne wanda ma yana biyan bashi. Bashi shi in kana iya biya za a sake baka. Kuma bashin in ka karɓa na maganan gina ƙasa ne. In kin duba kin gani, ana gina ƙasa ne. Duk duniya ba wanda ya kai America karɓan bashi. So karɓan bashi sai an yadda da kai ne ma ake baka bashi. So maganan don an karɓi bashi son a gina ƙasa, wannan ba wani abu ba ne wanda zai dinga kawo cece kuce a wajen mutane.
To amma Jamilu ɗan Umma, ka yi magana cewa ana karɓan wannan bashi ne domin gina ƙasa.
So bana tsammanin abu ne wanda
Wasu 'yan Najeriya za su ce anya kuwa ana gani a ƙasa tasirin bashin?
Ana to idan kin duba kin ga fa ita federal government gwamnati ce wanda babban abun da yake gabanta ta shine maganar security da infrastructure. Idan kin duba kin gani kuma daga 1999 zuwa yau ba taɓa yin wata gwamnati da take lura da maganar infrastructure a Najeriya irin wannan gwamnatin ba. Idan kin duba kin ga hanya da ake yi daga Sokoto zuwa Badagry, kika duba kika ga hanyoyi da ake yi daga Lagos zuwa Calabar. Wannan abu ne wanda ba a taɓa ganin abu irin wannan a Najeriya ba. To kin ga abu ne wanda yana linking daga Sokoto, yana linking har Lagos, ba ƙaramin magana ba ne. So ba mu da irin wannan kuɗin, dole ne za mu je mu nemi bashi mu ga yadda za mu gina ƙasa. Saboda aiki ne wanda ana yin shi a ƙasa. In kin duba kin gani daga Kano zuwa Abuja, ko yau kika bi wannan hanyar za ki ga aiki na tafiya wurjanjan. So ba shi bashi ana karɓa ne saboda ya ayyukan ci gaba da shi.
To za mu dawo mu ga ko ayyukan ci gaban suna tasiri. Zan zo gare ka, Dr. Yunusa Tanko. Kana kasancewa hadimin wato Peter Obi, kuma Peter Obi ɗan takarar jam'iyyar wato NDC a matakin shugaban ƙasa ya zargi cewa gwamnatin nan ta lafta wa kanta basussuka da dama tun bayan hawanta. Menene hujjojinku na wannan zargi?
A hujja na ɗaya shine ke da kanki yanzu nan ke ba da shahin labarin suka ce ita Bankin Duniya, IMF kenan ko, ce ba da basuka wa jihohi da duniyoyi a Najeriya, a lahirar Afirka, a duk wani ƙasa na ƙasar waje, sun fito sun faɗa cewar Najeriya ta yi taka tsantsan da yanayin bashin da take karɓa. Zan baki wani misali. Shugaban ƙasa marigayi Janar Muhammadu Buhari ya karɓi basussuka a Najeriya kusan
Na interview.
Triliyan 75. Triliyan 75 ya karɓa kafin ya bar ragaman mulki a 2023 kenan. Sai shi shugaban ƙasa na yanzu ya karɓi basussuka triliyan 152, tana ma ƙaruwa. To in ka lura, a cikin shekara 3 kenan kuran kacal. Shi kuma Muhammadu Buhari ya karɓa ne a shekara 8. Ma'ana kuɗin da shi Ahmed Bola Tinubu ya karɓa ya ninka
Ba da I just want to find out my flight.
Abin da shi General Muhammadu Buhari ya karɓa kenan. To yanzu aka lura, in kika raba basussukan nan akan ɗan Najeriya, zai kama kusan 650,000 da wani suka so a kai. Kowane ɗan Najeriya dole ne ya biya bashin nan, ko ila a aikin da yake yi, ko kuma shi ma zai je ƙaro ya ci bashi ne don ya taimaka ya biya wa bashin. Domin dama biyan bashin ai ba gwamnati kuma za ta biya bashin ba, 'yan Najeriya za su biya bashin. To kin ga an ɗora musu kan nauyin da yake kansu fiye da nauyin da za su iya ɗauka. So wani magana cewar ai tasiri an ga aikin da ake yi da kuɗaɗe, wannan gaskiya ba gaskiya ba. Kai da Allah, idan kai lura da yanayin bashin da ake karɓa, tun wani shekara aka karɓi bashin da ake ce ana yin wannan hanya daga Niger, daga Sokoto zuwa Lagos? Tun wani lokaci? Tun lokacin da shi marigayi Janar Muhammadu Buhari ke da rai aka fara wannan aikin.
To amma To amma dakta To amma dakta, ita gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu tana cewa waɗannan basussuka fa ta gada ne tun daga gwamnatin da suka gabata a jimillar da kuke yi da kuma wanda ta ci a yanzu.
Har yanzu ba a gama. A'a, ai na miki kasafi. Wannan magana da na faɗa, abin da ya faɗi wanda suka faɗi, jaridar Guardian da Vanguard su ne suka faɗa. Ya sha bamban da bashin da shi Janar Muhammadu Buhari ya karɓa da bashikan da shi Bola Ahmed Tinubu ya karɓa. Ya fara nashi ne daban. Saboda haka babu gaskiya a cewa kila kowa maganan wancan shugaban ƙasan abin da ya karɓa shi ne aka cigaba da shi, ƙarya ce. Dama can su dama sun dawo akan faɗa wa mutane abin da ba gaskiya ba. Shi yasa har yanzu muke cikin inda muke ciki a Najeriya yanzu nan. Tsakanin da Allah, idan ma za ka yi misali cewar hanyar Kaduna zuwa Kano, tun yaushe muke taɓa kakatutu akan maganar wannan hanyar? Zan fara miki wani labari. In kin bi hanyar Plateau, a cikin Plateau zuwa Wase, je ki duba wannan hanyar. Hanya ce har gidan gaba ɗaya ta riga ta karye, babu ma amfani, ba inda ba za ka iya shiga cikin Wase. Hanyar da ake magana daga Benin zuwa Edo, Benin zuwa Abuja, har yanzu tana nan a ɓaci. Ɗauki ma hanyar maganar Lagos ta hanyar Abuja zuwa Abuja kanta, har yanzu tana nan a ɓaci. To wayannan su ne hanyoyin da za mutanen 'yan Najeriya za su ga cewa ana yi su ma a yanzu, amma ba irin wannan hanyar ba a kilomita kamar guda 5 ko 3 sai a ce muku ana yin hanya. Kuɗin da aka ɗauka aka karɓi bashin su, ba yanda za su karɓi su nuna muku ina kuɗaɗen suke. Sun tara saboda su tafi su zaɓe. Yanzu ma mun ji labarin cewa suna so su kasafin kuɗin za su ba wa sarakunan 'yan Najeriya, za su gina musu sababbin fada kuma su ba su kuɗaɗe. To duk wannan shiri ne, ba wai taimakawa al'umma ba ne ake yi. Ɗan Najeriya shi marasa galihu ba a damu da shi ba, ko ya mutu ko ya rai ba a damu da shi ba, ko ya samu ko ya taimaka iyalinsa san ba a damu da shi ba. To wayannan su ne ya kamata a ce idan ma an karɓi bashi su gani a ƙasa. An ce kare bai san ana biki shi ya gani a ƙasa, amma kankanin karen baya gani a ƙasa wallahi.
To dakta, za mu dawo gare ka. Idan na dawo ga Jamilu, gwamnati ta ce ana zargin gwamnatin Tinubu da karɓan bashi, musamman ɓangaren Peter Obi, da ya kai kusan naira tiriliyan 200, kuma ku kuna cewa hakan ba daidai ba. To menene ainihin adadin bashin da gwamnatin Tinubu ta karɓa tun bayan hawanta mulki?
To in kina maganan karɓan bashi, akwai wanda ya kai Peter Obi sani maganan karɓan bashi ne? Ba ya yi aiki a banki ba. Ai ya fi kowa sani darajar karɓan bashi ai. To mu maganan da muke faɗa, mu ba ma wani cece ku ce akan maganan an karɓi bashi ko ba a karɓa ba. Saboda tun da aka dawo demokradiyya, za ki iya irga min shugabannin ƙasa nawa ne ma suka iya biyan bashi? Shi gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ai sun biya bashi. In ka karɓi bashi kuma kana da yancin ka sake karɓan bashi. Kuma in muna maganan talaka bai gani a ƙasa ba, shi Dr. Ya tambaye mutane, ya tambaye gwamnonin Najeriya 36.
Ai su ne ake bawa kuɗi na kula da maganan talaka. Kuɗi yana wajen su, ai an ba su, in an karɓa su ma ana ba su nasu saboda su yi development da yake wajen su. Amma mu abun da za mu faɗa, ba mu za mu ce maganan bashi ko wani abu, mu maganan development ne yake gaban mu. In kin duba kin gani, za ki ga bashin da aka karɓa ɗin, kare ana buki a gidansu ya gani a ƙasa. Daga Lagos zuwa Calabar ba a ƙasa ake gani ba ne? Karen da yake Lagos ya gani a ƙasa ai. Karen da yake Sokoto, daga Sokoto zuwa hanyar Badagry yana gani a ƙasa. Karen da yake daga Kano, Kaduna, Abuja yana gani a ƙasa. So maganan in gwamnatin Muhammadu Buhari ta karɓi bashi, gwamnatin Tinubu ta biya bashushuka da yawa na wannan gwamnatin Muhammadu Buhari ta karɓa. Ba wani abu ba ne illa kisan jam'iyyun adawa kamar irin su Peter Obi, mutane ne wanda dama can su riga failure ne su. In kin je inda suka yi mulki kama a Anambra, za ki samu failure ne. Shi yasa za ki ji kullum
Amma muna batu ne a Jamilu, muna batu ne akan batun ita gwamnatin Tinubu, watakila ba wai Tinubun ko Peter Obi ba, muna batu ne a gwamnati, a gwamnatance.
To ai shine na gaya miki, ai maganan bashi ake yi, kuma na irga miki abubuwa da ake yi da kuɗin da aka karɓa na bashi. Kuɗi an karɓa ne ai infrastructure, kuma infrastructure ɗin nan muna gani a ƙasa. Ai shi dakta ya ce kare ana buki a gidansu ya gani a ƙasa, shine a ƙasan ai. Wataƙila kin daɗe baki zo Najeriya ba, ko kuma shi dakta ya kwana biyu bai je.
To amma To amma mutane da dama, alal ga misali, idan ka je ka kafafen sada zumunta, ana ganin yanayin yadda mutane suke korafe-korafe musamman akan yanayin wato ingantacciyar rayuwa da rashin samun ababen more rayuwa. Za ka iya cewa kenan waɗannan bashi da gwamnati take laftawa kanta yana wanke hawaye ko kuma yana share hawayen waɗancan mutanen da ke korafi?
A kin san kowa ai da yanda yake ganin abu, akwai wanda in kin rubuta shida zai ga tara, wani kuma zai ga shida ne. Shi yasa in kin duba za ki ga yanzu in na rubuta shida a ƙasa za ki ga shida, wani kuma tara zai gani. So wannan bashushukan da ake karɓa akwai dalilin da yasa ake approving wannan bashin. Kuma ba mutum ɗaya ba ne yake approving wannan bashin, National Assembly da sauransu su suke approving. Kuma an karɓa ne saboda ai infrastructure kamar yadda na faɗa. Infrastructure ɗin nan kuma da gaske ana yi a ƙasa. Daga Abuja zuwa Kano ana infrastructure. Menene infrastructure ɗin nan ne? Akwai maganan hanya, akwai maganan abubuwan more rayuwa. To wa'annan abubuwan more rayuwar nan duka ana yin su, kuma in an karɓi bashi ana gina infrastructure ne. Zan iya tsayawa kan wannan maganar infrastructure. Duk talaka da yake kan hanyar Abuja har Kano ya san akwai aiki da ake da kuɗin bashi. Da aka karɓi kuɗin bashi ba ce an karɓa saboda a biya albashi ba ne. An karɓa ne saboda a gina ƙasa ne, kuma ana kan gina ƙasa. Kuma magana kuma kin san ƙasa in an tashi akwai abubuwa da ake kira reform. Kuma reform shi baya zuwa ba abu ba ne mai sauƙi. In kin ga irin ƙasashe irin su China, irin su South Korea, irin su Japan da sauransu, za ki samu lokacin da ake yin reform ɗin nan abu ne wanda dole ne sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe a gayya za a yi a gina ƙasa. Shugaban Ahmed Bola Tinubu, tun da aka yi ƙasar nan ma ba taɓa yin shugaban ƙasa da ya san abun da ya kamata a yi da harkar mulki irin shugaba Bola Ahmed Tinubu ba. Kuma abubuwan more rayuwa inda za a ɗan ba da ɗan lokaci kaɗan, in Allah ya da haƙuri ne ya kamata a samu a yi, 'yan Najeriya za su ga wannan abu ƙarara a ƙasa.
To Jamilu, zan dawo haka, Jamilu, zan dawo gare ka an jima kaɗan, zan koma ga Dakta.
Kuma kamar yadda
A Dakta Yunusa, kuna ta sukar wannan gwamnati da take ci akan cewa tana ta laftawa kanta bashi, kuma waɗannan basussukan ana karɓo su ne domin a inganta rayuwar al'umma, a samar da wato gine-gine. Shin kana ganin akwai wata hanya da za a iya samar da waɗannan gine-gine, wato infrastructures, a maimakon bashin da ake ci? Akwai wata hanya da Najeriya za ta iya samu ta yi irin waɗannan ayyukan ba tare da ta nemi tallafin basussuka ba?
Alhamdulillah, sai su koyi da yanayin inda His Excellency Peter Obi ya tafi da gwamnatin Anambra. Zan baki misali. Na gode cewa ya magana cewa ai Peter Obi ya aiki da banki. Shi yasa dole ne a koyi da yanayin inda yake amfani da kuɗaɗen jama'a. A misali, Peter Obi a matsayinsa na gwamna, shekarunsa 8 bai karɓi bashin kowane gari ba. Kowane babu wani bashi da ya karɓa. Kuma ba kuɗin da ya tara wa jihar, ya tara wa jihar ɗinsa biliyan 75. Babu wani gwamna a lahirar Najeriya da ya haka nan. Kuma ya gina hanyoyi, ya gina masana'antu, Ya taimaka wa mutanensa akan ilimi. So saboda haka, idan ana so a yi amfani da kuɗaɗe a taimaka wa 'yan Najeriya, a misali, sai a karɓi bashi a amfani da shi a gina masana'antu. Misali, yanzu na ki je Kaduna, gaba ɗaya masana'antun nan da ake amfani da su da na yin riguna da yadudduka, gaba ɗaya a su. Duba fijo da muke haɗawa, muke yin motoci da mutane za su iya hawa a cikin kwanciyar hankali, babu ita. Idan aka je kudancin Najeriya, irin wanda suke amfani da nemo koko da wane ne, duk babu su. Idan aka je kudu maso gabaci da ake amfani da maganar roba da ake samun amfani da shi, mutane suna samun aiki, duk babu su, duk za ku ce. Idan za a karɓi kuɗi, sai ka karɓi kuɗi da aka amfani da shi don mutane su samu kuɗin samun ciki da za a taimaka wa ita Najeriya. Amma ba wai a karɓi bashi ba a cinye har da ƙasusuwarsa. Abin da muke gani kenan a yanzu nan. Duk wannan kama karen da ake magana cewa an kama hanyar Kaduna Kano, a je a bincika a gani nawa ne aka kasafin kuɗin nan da ake amfani da shi na gina wannan hanyar da ake magana da su. Ko hanyar da ake magana na Kalaba zuwa Lagos, ka je a bincika nawa ne kuɗaɗen da ya kamata ake karɓa bashi, nawa ne aka amfani da su. Balle na magana cewa daga Lagos zuwa Sokoto. Duk wayannan mu mun sani, kuma muna tambayan wannan gwamnati, idan aka ce an yi gwamnati, dole ne ka kasafin kashe kuɗi. Saboda basu da suka karɓa sun kasa fitowa su faɗa wa mutane kasafin su. Gaba ɗaya yanzu nan wajen shekara 2 kenan ana maganan budget na amfani da ita na Najeriya, gaba ɗaya ba amfani ba, a fito an amfani da ko sisi ba. Idan ƙarya nake yi, su fito su tabbatar cewar an yi fito an yi kasafin kuɗin budget ɗin Najeriya. Har yanzu muna 2026 kenan, 26, za mu kai 2027. Ina tabbatar maka shi kuma ya sani cewa ba amfani da kasafin kuɗin Najeriya na budget ba har yanzu. To ina ake amfani, ina kuɗin suke, wa aka bawa?
To amma To amma dakta, wasu za su ce mecece hujjar ku da kuka dogara da ita da cewa ba amfani da kasafin kuɗi ba?
Su aka amfani da su? 'Yan majalisa sun fito sun faɗa. 'Yan majalisa da yake aikin su ne su lura da wayannan abubuwa da ya kashe kasafin kuɗin, su suka fito suka faɗa cewa har yanzu, in fact, gwamnan Kebbi shi ya kansa ya fito ya faɗa, ba ni na faɗa ba. Kin ga ko akwai matsala a cikin Najeriya. Idan wata ƙasa ce, billahi da zai wannan gwamnati ba ta yi tasiri ba ko sai kwana kwana ɗaya. Amma dan mun yi shiru saboda wayansu suna cikin aljihunsu, suna kwanciya a hankali, hankalinsu a kwance, suna amfani da kuɗin jama'a, suna amfani da shi a dan uwansu da iyalinsu. Amma talaka na nan ina shan wahala.
Amma dakta, wannan adadi na wato basussuka da kuke zargin cewa gwamnatin Tinubu ta ci, gwamnatin fa tana cewa tana kafa hujja da cewa bashin ya ƙara watakila yawa ne a ido saboda a sauye-sauye na tattalin arziki da ma wato faduwar darajar naira. Baka ganin cewa watakila sanda aka karɓi bashin, kamar yadda gwamnatin take faɗi, darajar naira ta riga ta faɗuwar wasu, yanzu kuma shi yasa kuɗin yayi yawa ake ganin shi sun cika ido?
A ƙasa ta irin Najeriya da Allah azurta mu ita, a ce muna karɓan bashi, kai kaco, abin kunya ne. Domin menene? Inda a ce an amfani da kuɗaɗen nan a yanda ya kamata, wannan faɗuwar naira ba za a same ta ba. Wannan faɗuwar naira da ake magana ba za a same ta ba. Ku je ku bincika wani ƙasashen mana, har ma a cikin 'yan Najeriya yanzu ana koran kare ake mana a South Africa. Abin kunya ne, saboda shugabanninmu sun kasa, kuma mu ma mun san sun kasa, kuma su ma kansu sun san sun kasa. Maimakon su sauƙi, su haƙuri, su sauka, su ba wanda za a iya yi, sai su danna dole sai sun zauna akan mulki. Wannan maganar naira ta faɗi, mu ne muka jawo, shugabannin jawo, domin menene? Ba su amfani da kuɗaɗen da su karɓo bashi ba, sun sa ta a yanayin inda asusun da zai kawo mana kuɗaɗe a cikin Najeriya shine kuɗin. Inda a ce shi yasa shi Peter Obi yake faɗa cewar abin da shi zai yi shine, idan Allah ya sa ya karɓi mulkin Najeriya, za mu samu waraka a arewacin Najeriya. Ta yaya za mu samu waraka? Mu tabbatar cewa mun koma aikin noma. Aikin noma ita ce aikin da za ta fitar da mu kuɗin ne. Allah ya ba mu arzikin ƙasa, har ma a ce irin ƙasa kamar Netherlands ba da kai ni Niger ba, Niger State ba ta kai ta ba, tana fito da maƙudan kuɗi da yake har ya ninka ninkin ba ninkin abin da muke samu akan mai. To wayannan su ne mafita Da mu shi kansa ya shimfiɗa, domin ya san inda zai nemo wa ƙasar nan arziki, ya san da zai taimaka wa talaka, ya san da zai tabbatar cewa talaka ba a cikin kunci da rashi. To wayannan su ne abubuwan da ya kamata a yi. Inda a ce gwamnati ta suna yin abubuwan da ya kamata, ina tabbatar miki cewa wannan basussuka da naira da ake magana ba ta faɗi ba.
To, idan na dawo gare ka Jamilu, a asusun bada lamuni na duniya IMF ya yi gargaɗin cewa Najeriya ta yi taka tsantsan da ci gaba da karɓan bashi. Ta yaya kake ganin gwamnati ya kamata ta karɓi wannan gargaɗi, kuma wani mataki ne ya kamata a ce ta ɗauka domin ta tabbatar da cewa bashin ƙasar bai zama abin da wato watakila Najeriyar ba za ta iya ɗauka ba?
Ok, bari in ɗan koma baya da mu akan wannan magana. Kin ga shi dakta ya yi magana akan maganan kamfanoni da sauransu. Yana da kyau mutane su gane cewa wajen gina kamfanoni fa private sector ne take gina kamfanoni. Ita fa federal government aikinta ta gina infrastructure ne da security, kuma ta tabbata ana yin abubuwan nan da kyau. So kin ga gara musu gyara su gane cewa shi yasa irin su Aliko Dangote, irin su Abdulsamadu Rabiu da sauransu sun samu infrastructure mai kyau suna gina kamfanonin su. Yana da kyau ya ga su gane bambancin wanda ya kamata ya gina kamfani da wanda ya kamata ya gina hanya. To in kin zo magana IMF kuma, wannan gargaɗi da ta yi wa federal government, yes, IMF ba Najeriya kawai take wa gargaɗi ba, tana gargaɗi wa ƙasashen duniya gaba ɗaya wajen karɓan bashushuka. So wannan bashi shi yasa kika ga aka tax reform. Tax reform ɗin nan muna ƙoƙari ne, gwamnati tana ƙoƙari ne ta ga ta buɗe hanyoyi na samun kuɗi saboda ta rage karɓan bashi kuma ta biya bashushukan da wasu gwamnatocin suka karɓa suka gagara biya. In kin duba kin ga a cikin policy da ake da shi so far, federal government ta biya bashushuka mai ɗumbin yawa. So kuma in ka, yanda na faɗa, in ka biya bashi kana da yanci ka karɓi bashi, ko ni na biya bashi ina da yancin karɓi wani bashi. So ita federal government tana biyan bashushukan da take karɓa, kuma tax reform da muke yi, a wannan reform din in Allah ya yarda, in an dan ba mu dan lokaci kaɗan daga nan zuwa ƙarshen shekarar nan, za a ga adadin iya kuɗi da za a iya dinga karɓa na tax, don ba a iya gina ƙasa sai da tax. Da wannan kuɗaɗen ne ake gina ƙasa.
To amma alal misali, wani mataki kake ganin ya kamata ita gwamnatin ta ɗauka domin tabbatar da cewa bashin bai fi ƙarfinta ba?
Eh, shi yasa ake reform da ake yi yanzu ai. Kuma shi yasa reform da ake yi yanzu na National Revenue Service, reform da ake yi yanzu na single window, wanda za a iya haɗa gaba ɗaya kuɗaɗen Najeriya ɗin a cikin asusu ɗaya a gaya za a yi a kashe shi. In kin duba kin gani, da za ki ga asusun Najeriya kowane organization suna da nasu asusun daban, suna da yadda suke generating revenue nasu daban. Amma da President Bola Ahmed Tinubu ya zo, an zo akwai abun da ake kiran shi single window. Single window ɗin nan zai haɗu da duk waɗannan agencies da suke tara kuɗaɗe irin su Nigerian Ports Authority, irin su NNPC da sauransu. Za a iya haɗa wannan kuɗin gaba ɗaya a cikin wannan single window, a cikin asusu ɗaya, sai a iya gane me ake da shi.
To amma wasu, Jamilu, wasu za su iya cewa kana ta batu cewa ana ta kawo reform, wato sauye-sauye da hanyoyin da za a samu kuɗaɗen shiga. Wasu za su ce shin hakan bai kai ya sa gwamnatin alal misali ta rage ciyo bashin ba, tunda tana ƙara buɗe wasu hanyoyi na samun wasu kuɗaɗen shiga?
A to kin ga shi ai reform ba abu ba ne wanda ake yin shi a shekara ɗaya ko a shekara biyu ai. Reform abu ne wanda ana ɗaukar lokaci wanda ana yi, ana yi, ana yi, ana yi. Yanzu reform da yanzu President Bola Ahmed Tinubu ya ɗauko yana yi, da a ce an ɗauko shi tun daga 1999 irin wannan reform ɗin, ai da yanzu mun riga mun wuce duk inda ake tsammani. Amma shi President Bola Ahmed Tinubu shine mutumin da ya jajirce ya ce reform da kowa ko shi wayanda suke takara da President Bola Ahmed Tinubu, irin abun da President Bola Ahmed Tinubu yake yi, irin abun da suke so su yi in sun samu dama kenan. Amma kin san wani lokaci idan kana son ka kashe kare, sai ka bawa kare sunan da bai da kyau saboda ka kashe shi. Amma maganar da ake a nan na maganar reform, reform ɗin nan za a yi, talaka ma ya gane reform ɗin nan ya fara kawo result. Saboda in kin ga shi President Bola Ahmed Tinubu bai taɓa denying cewa ba a cikin abun da ake ciki ba. Kin ga shi yasa is good to take responsibility. President Bola Ahmed Tinubu, in kin duba speech din shi ma da yayi na Democracy Day, za ki ga ya gaya wa 'yan Najeriya, na san me kuke ciki, na san wahalan da ake ciki, amma ku dan ba mu lokaci kaɗan za mu yi take, mun yi take responsibility.
To wasu za su iya cewa zuwa yaushe, Jamilu, wasu za su iya cewa zuwa yaushe ne wannan lokaci ɗan kaɗan ɗin, watakila wa'adi nan da wata ɗaya ko nan da wata 2 ko nan da shekara.
In Allah ya daga yanzu zuwa ƙarshen shekarar nan, kafin ƙarshen shekarar nan result ɗin za a samu. In kin duba kin gani, reform ɗin nan yayi kyau ne fa yasa gwamnoni sun daina zuwa bankuna suna karɓan bashi saboda su biya salary, saboda su gina infrastructure. In kin duba 36 state governors gaba ɗaya, reform ɗin nan ne ya taimake su da local government da aka daina. Ki je banki ki duba irin asara da su banki take yi yanzu na yadda ba ta iya ba wa gwamnatocin jihohi bashi saboda su gina ƙasa garuruwan su. In kin je za ki duba ki gani ana samun kuɗi enough da za a yi infrastructure a state government da za a biya bashushuka. As kamfanoni kuma in an tashi gina su, private sector ne take ginawa. Ba abu in wata gwamnati ta zo ta ce wai ta zo za ta gina wani kamfani ko menene, ba gaskiya take faɗa ba. Ita gwamnati aikin ta security, infrastructure da zaman lafiya na ƙasa. Kuma ana nan ana yi, masu gina kamfanoni ma suna nan suna yi. In kin duba, shi yasa irin su Aliko Dangote suna iya fidda mai zuwa ƙasashen waje saboda irin reform da aka samu. Su Abdulsamad Rabiu, su irin su Flour Mill of Nigeria, Crown Flour Mill, Olam, duka in kin tambaye su suna alasan barka, suna godiya, Allah ya saka da alheri da irin wannan gwamnati da take yi na ba su dama na yin abubuwa da ya kamata. Yanzu ko maganan a canjin kuɗi, da za ki je Central Bank, kuɗin da za a iya bawa ɗan canji a Zone 4 daban, kuɗin da za a iya bawa, amma yanzu gaba ɗaya ya zama abu iri ɗaya ne. Ba wanda yake kuka na samu canji, ban samu canji ba, na samu dala, ban samu dala ba. Dole ne kawai a ɗan ƙara haƙuri kaɗan na zuwa daga yanzu zuwa nan da ɗan kaman kafin ƙarshen shekara reform ɗin nan za ta fito. Kuma kamar yadda na gaya miki, 36 states of Nigeria suna ganin reform ɗin nan ƙarara a ƙasa, ba wani ɓoye-ɓoye, ba wani je ka
To Jamilu, muna godiya, sai mu ce a jira a sa ido kenan a daidai wa'adin da ka bayar a madadin jam'iyyar APC.
In Allah ya yarda.
Zan koma ga Dr. Yunusa Tanko. Dr. Yunusa, gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu ta APC ta dage ta ce waɗannan basussuka da dama ta gaje su ne daga gwamnatin da ta gabata, wato gwamnatocin da suka gabata sun ciyo bashi sai ya zo ya haɗu da nata, sai adadin kuke ganin yana cika muku ido. Amma kuna ganin a matsayinku na 'yan adawa, shin kun yi adalci idan kuka soki wannan gwamnati akan basussukan da ta ce ta gada ne?
Amma ba a wa Janar Muhammadu Buhari adalci ba. Da a ce yana raye, ba wanda ya isa ya zo ya cinna mai wannan ƙarya. To mu wannan saboda baya raye ne shi yanzu ne, shi yasa ake magana cewa ai ba shi cikin da ya karɓa. Na miki bayani cewa ga ba su cikin da shi ya karɓa. Na faɗa miki ya karɓi ba su cika triliyan 75 a shekara 8. Su sun karɓi triliyan 152 a shekara 3. Duk bambancin su mana. Sai kyau kira abin da suka karɓa ne da wannan ƙarya ce, babu gaskiya a ciki. Kuma tsakani da Allah, ai na ne bayani a nan, ban ce miki cewar gwamnati shi za ta gina kamfanoni ba, ban ce haka ba, amma na ce suna dakushe. Yanzu ki je ki duba gidan gwamnatin Najeriya, ana maganar infrastructure, infrastructure, solar ce gaba ɗaya gidan, solar suke amfani da ita. Duk wani gidaje yanzu a Najeriya yanzu za ki kowa yaro kuma da gudu ya nemi solar, saboda infrastructure ɗin da ake magana kenan da zai haɓaka wa'annan kamfanoni su zo su sada gina kamfanonin su a Najeriya. Amma babu wutar lantarki, babu ita. Wanda aka ce ma an gina mana can gaba ɗaya kuɗin babu waya muka je muka gani a ginin ta. Saboda haka ƙarshe-ƙarshen da ake yi don a jawo hankalin mutane, sai an ba ku lokaci, sai ku raka mutane cikin rami tukunna, sannan za a san cewa kuna za ku yi aiki. Ai babu gaskiya a ciki. Su saboda haka wayannan wanda suke shugabanninmu sun kasa amfani da arzikin da Allah ya bamu, sai dai kurin suna ƙoƙari ne kurin su ci gaba da dawwama cikin karɓan bashi. Kuma an ci karɓan bashi nan a yanzu da ake magana ne, to ana biya kuɗin bashin nan. Don Allah don Annabi a nuna mana kasafin nawa aka biya da bashi da aka ba. A yanzu a nuna mana kasafin nawa aka biya da bashi da aka ba.
To Dr. Yunusa, idan na dawo gare ka, an kai gabar da asusun bada lamuni na duniya wato IMF ya gargaɗin cewa Najeriya ta taka tsantsan da basussukanta. A ganin ku wani irin matakai ya kamata a ce ita gwamnatin yanzu ta fara ɗauka domin ganin abin bai fi ƙarfinta ba, wato basussukan da take laftawa kanta?
Na farko, su dakushe yanayin inda suke kashe kuɗi. Ana kashe kuɗi a gurin da ba su da amfani. Misali, yanzu nan an ce an ɗauko kasafin kuɗi da ake kashewa hanyar Kalaba zuwa Lagos.
Don Allah, don Annabi, me amfanin wannan hanyar a yanzu nan da ake magana nan? Ba ta da wani amfani. Hanyar da ya kamata a duba shine hanyar da zai kawo Najeriya kuɗi a ciki. Misali, ai muna da hanya daga Kalaba zuwa Yola. Wannan hanyar ana shigowa da doya, ana noma, ana shiga da abubuwan arziki daga nan wani gurin. To wannan hanyar da ta mutu gaba ɗayanta. Yanzu an aka ɗauki maganar cewa hanyar da yake na faɗa muku bayan maganar hanyar daga Benin zuwa arewacin Najeriya, ita ma a dakushe take. To wayannan su ne hanyoyin da ake amfani da su kullum yau dini an ake taimakawa 'yan Najeriya. Kamar yanzu na Jaba daga Ilorin zuwa Lagos zuwa Birnin Gwari zuwa Najeriya zuwa Kaduna misali, saboda insecurity babu ita har yanzu, hanyar da kusa take. To wayannan su ne hanyoyin da ya kamata su fara ɗauka. Ita kanta shugaban gidan shugaban ƙasar, ana cewa mutum matarsa ma kullum tana ɗauka kuɗi tana ba mutane. Wannan ba shi ba ne ai. Dole ne a dakushe yanayin inda ake kashe kuɗi, sannan a samo kuɗaɗen da za a shigar da cikin Najeriya. Idan an kashe, a yi amfani da su inda za a yi investment da zai kawo Najeriya kuɗi, ba wai a kashe ba don kuma a je a nemo wani bashi. To wannan shine yake sa su a cikin wannan hali da suke ciki, kuma suka sa wani 'yan Najeriya a cikin wani hali na kakani kani. Yanzu ɗan Najeriya bai da umarni zai tashi ya shiga cikin gonarsa hankalinsa a kwance ya je ya noma, ba zai iya ba. Ko kuma ya je ya sarrafa hada-hadarsa daga Lagos zuwa Onitsha, sai yana tsoro, saboda baya iya tsoro kila ko a kama shi a hanya a kashe. To wurin wa'annan abubuwa shine a wannan gwamnati take cewa tana yi wa 'yan Najeriya. Don Allah, don Annabi, don ba a san gaskiya. To kowa ya jira domin a san wanda mutum zai gani.
To dakta, wala Allah a ce kun samu mulki na Najeriya. Shin gwamnatin Peter Obi za ta daƙile karɓan basussuka, kuma wasu hanyoyi ne ko kuma wasu matakai ne za ta bi domin ta maye gurbin dogaro da karɓan bashi?
Kin gani, shi ne wannan kin samu mun wani tambaya mai kyau. Sai a je a la'akari da yanayin inda ya sarrafa tafiyarsa a lokacin da yake gwamna a Anambra. Ai tabbatarwa ya cewa kuɗin da yake ciki gida ya fara kyautatawa ma'aikatan gida, ya kyautatawa duk wanda yake aiki, saboda su za su je su koma cikin gonakinsu, koma masana'antunsu, su taimaka wa jihar nasa don su samu kuɗin shiga. To idan aka yi hakan nan, an samu waraka. Na biyu shine maganan kuɗin matutun man nan da ake amfani da shi. An ce an ɗauki subsidy, amma har yanzu ana biyan subsidy. Shi tunaninsa ya sha bamban. Me zai yi? Zai tabbatar cewa an samu ƙaramin ƙananan refinery wanda za su iya tattace man nan a Najeriya, ba wai an fitar da ita waje ba a zo a shigo da ita da tsada. Idan an shigo da ita da tsada ɗin, shi yasa kayan masarufi suke hawa-hawa da har yanzu ba za mu iya taimakawa junanmu ba. To kuma ina so ya tabbatar cewar an samu kwanciyar hankali. Me kwanciyar hankalin? Rashin tashin hankalin da ake samu ɗin nan, insecurity ɗin nan, a ce an koma local government, local government, an tabbatar cewa an ba su kasafin kuɗin su da ya dace da su, so that kowaye ma zai tada hankali ya cikin wanda yake kuncin amfanin wannan kuɗaɗen, su ne zai taimaka mu samu kuɗin shiga ciki. To idan aka samu wayannan kuɗaɗe, shine zai taimaka wa Najeriya ta samu kwanciyar hankali. Amma a ce ba mu karɓan bashi, a hankali a hankali dole ne a rage bashi kan nan, domin sun riga sun karɓa akan sunayen ba inda za a yi, dole ne sai an biya su. Amma idan dai aka bi a hankali, za a dakule, kowane ɗan Najeriya zai koma ya tabbatar cewa ina aiki ne don ya samo wa Najeriya. Nan ne za ka samu bambancin wannan gwamnatin da bambancin gwamnatin shi zai, in Allah ya ba shi zai mulki.
To a dakta, a ƙarshe, idan za ku bai wa gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu shawara kan yadda za ta tafiyar da basussuka da ma halin da tattalin arzikin Najeriya ke ciki, me za ku ce mata?
Ni ne a matsayina na ɗan adawa, don Allah, don Annabi, a daina faɗa wa 'yan Najeriya ƙarya. A fito a faɗa musu gaskiya in za a iya. Idan aka fito aka faɗi gaskiyar abin da muke ciki, aka faɗa wa mutane ga kasafin kuɗinmu, ga ne inda ake da kuɗaɗen Najeriya, wataƙila Allah ya taimaka mu samu mu gyara hanyoyi. Kuma idan muna magana, ka a domin mu kamar cewa idan mu ba ne, mu ma 'yan Najeriya ne. Muna magana ne don a samu waraka da gyara, ba wai an nuna cewa an iya ba an fi wani iyawa. A'a, in muka magana, muna magana ne don a yi gyara, don a taimaka wa Najeriya. Idan dai za a karɓi wayannan shawarwari namu, to za a samu, insha Allah za mu samu mu samu ɗan kwanciyar hankali, har ma mu samu Najeriya ta tafi inda take nan.
Amma ƙarya yayi yawa.
To muna Haka. To muna godiya, Dr. Yunusa. Masu kallon mu, ƙarshen shirin kenan na wannan lokaci, saboda wato lokaci ya riga ya hararo mu. Muna godiya ga bakinmu Dr. Yunusa Tanko, hadimin Peter Obi, wato ɗan takarar shugaban Najeriya a jam'iyyar NDC, da kuma Jamilu Yusuf ɗan Umma, ɗan jam'iyyar APC da ke goyon bayan tafiyar Tinubu, duk da cewa a ƙarshen shirin mun rasa sa. A madadin sauran abokan aiki, musamman ma Sa'id Sa'ad da suka taimaka wajen kammaluwar shirin. Sunana Fauziya Dauda, nake cewa ku ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu a DW Hausa a dukkanin shafukan sada zumunta. Muna godiya, ma'assalama.